أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da ya dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin albarkan hannu. Albarkan hannu, ina fata kowa ya san abin da ake ce masa, ake ce da albarka hannu. Idan ya kasance kana harkoki, kana sana'a, amma kuɗi baya zama a hannunka, nan dina idan aka ce wai ka fara wani harka, ko aka ce wai ka samu jari ko miliyan 1 yanzu ka dan fara sana'a da shi, wasu lokuta kaɗan, ba wai baka caca, baka shan giya, kawai haka kurin sai ka nemi kuɗin ka rasa. Wannan in dai kana so kuɗi ya dinga zama a hannunka, duk abin da ka taɓa ya dinga yin albarka, yana haɓaka, ka je ka yi wannan sirrin. Insha Allah za ka sha mamaki, harkokinka zai yi kyau kuma rayuwarka zai yi kyau sosai. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke bibiyar mu a wannan shafin namu, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV, muna sanar da ku mun buɗe wani channel mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Idan kana so ka ci moriya abubuwan da muke ta sokowa a can, wato sabon channel namu, sai ka je ka yi subscribe. Wannan shine Al-Ijaba 11 TV. Kamar yadda yake haka ɗin nan, ka je kan YouTube sai ka yi searching, insha Allah za a kawo maka, sai ka yi subscribe, ka daina kararrawa don kai ma ka dinga amfanuwa da shirye-shiryen nan masu albarka. Domin mun kawo wani tsari na shirye-shirye da dama a cikin wancan tashan. Inda mutum yana buƙatar ilimin falaki ko ilimin numerology, wato ilimin falaki shine ilimin astrology, isabil falakiya shine ilimin numerology. Kuma akwai lokutan ijaba inda ake faɗa a can channel din. Idan kana yin aiki kace ba ka da ijaba, insha Allah ka je ka yi subscribe a channel din, don za ka samu. Idan ka yi subscribe, insha Allah duk lokacin da aka faɗi lokacin ijaba, ko na lokacin da aka yin jalabi, lokacin da aka ɗali sihiri, daurin baki, soyayya da sauransu, insha Allah kai ma za ka ringa ci wannan moriya waɗannan shirye-shirye nan masu albarka. Ka yi ƙoƙari ka je ka yi subscribe Al-Hijaba 11 TV. Allah Ubangiji ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa, domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi, a ranar Lahadi ka je ka samu gidan shuri, shuri. Inda baka san shuri ba, ka ga foton shuri na, wannan abun shine ake ce masa shuri. Na'am. Idan ka je ka samu, sai ka je ka diba ƙasar gidan shurin nan, ka je ka diba har shuri guda bakwai. Idan ka je gurin wannan shurin, sai ka diba kasa, ka kara je wani gurin, wani shurin, sai ka kara diba, sai ka je shuri guda bakwai ka diba ƙasashe wajen. Bayan in ka diba, sai ka niƙe ƙasar, ka nike shi, ka dake shi, kana dake, kana tankaɗewa har sai ya zamo gari, ko ka nike shi a kan dutsen nika sai ya zamo gari sosai. Idan ya zamo gari, sai ka haɗa na shi a cikin ko wani roba ko a cikin wani da zaka kulla shi ko a wani takarda. Bayan haka, kullum sai ka ringa yin rubutun falaki kafa bakwai, Suratun Nasi shi ma kafa bakwai, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a diba wannan garin shurin nan, sai ka dan barbaɗa a cikin, ka dan zuba shi a cikin wannan ruwan rubutun da aka wanke nan.
Akwai wani turaren da ake ce masa alkaf, turaren kogo. Wani turare ana ce masa alkaf. Idan dai ka samu wannan turaren, sai ka ɗan diga kaɗan a cikin ruwan rubutun wanda ka zuba wannan abin da aka daka nan, sai ka ɗan zuba, sai ka ɗan tsiyaye wannan turaren a ciki. Na'am, kuma in dai baka samu turaren ba, za ka iya yin amfani da shi a haka. Idan ka yi haka, da daddare ake wanka da shi, sai ka je gurin da ba najasa, sai ka yi wankan magani, wankan magani ka yi da wannan aikin, wannan abin da rubutun da ka yi da ka zuba kasan nan. Idan ka samu turare ka ɗan tsaya ciki, in babu ka je ka yi wanka da shi a haka. Haka za ka ringa yi har tsohon kwana 7. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, bukatarka zai biya. Duk abin da ka taɓa za ga yana haɓaka, abin yana, ko aka ce wai ko ka samu kuɗi kaɗan ko 100,000 ka dan fara sana'a da shi haka, za ka yi mamaki yadda sana'a zai dinga girma, zai dinga girma, har sai ya haɓaka sosai, sai ya zama babba. Duk abin da ka taɓa zai dinga yin albarka, kuɗi zai dawo yana zama a hannunka da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a je a jarraba shi. Ko ba abin da yake damunka, aka ce wai harkokinka yana tafiya daidai, ka je ka kara wannan. Idan ka kara wannan, harkokinka sai ya kara gyaruwa ne. Ina fata an gane. Allah ban ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mu dace kuma ya sa mana albarka a cikin dukkanin harkokinmu don girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.